خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan uwa musulmai, barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Imam Malik Ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wanda wannan shi ne darasinmu na 150 da nawa? 158. Idan ba a manta ba, muna a farkon Kitabut Talaq, littafin da yake bayani game da saki. Mun yi muƙaddima da gabatarwa wanda ta shahi wani ɓangare na ainihin hukunce-hukuncen wannan babi, wanda asuli shi saki shari'ar musulunci ta shar'anta shi domin bayar da dama ga su ma'aurata a duk lokacin da suka ga cewa babu wata mahita, babu wata maslaha ko wata kafa ko wata hanyar da za a bi a warware matsalolinsu sai dai ta hanyar a yi saki. To a lokacin ake yin saki. Wato saki shi ke zama mataki na ƙarshe. Saki shi ke zama mataki na ƙarshe, tunda asali saki abu ne wanda musulunci baya son shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna hadisin da Imam Muslim ya rawaito cewa shaidan yana watsa yaran shi su shiga duniya, su je su yi banna, kowa ya je yi ta'addanci, kuma mai daraja a cikinsu a wajen shi shine wanda ya yi banna. Wani ya zo ya ce na sawa da ya yi sata, wani ya ce na sawa da ya sha giya, na sawa da ya yi kaza, ya ce kai duk sun tuba mai sauƙi ne. Amma cikinsu wanda duk ya zo ya ce ya saka wani ya ainihin saki matar shi, to wannan sai ya kambama shi, ya ba shi gala ta girmamarwa. Saboda me? Idan aka riga aka samu gibi na saki, to ba zai sake dawo, ko an dawo an yi sulhu, wata igiya da ta tsinke. To da haka asali musulunci baya son saki. Da haka kada ya zamanto mutum yana da sauƙin saki, a sai ya zamanto an bi ta shawara, an yi ta lalama, ka yi ta ɓangaren ka, an shigo da iyaye, an shigo da nasiha, an yi duk abin da ya dace a ɗauka na mataki, ya gagara, to a lokacin sai a yi saki ne. Kuma musulunci sai ba da guda uku, ba guda ɗaya ba, tunda akwai wadda in aka sake ta za ta iya yin nadama, sakin nan ya zamanto mata darasi. To kaga inda guda ɗaya ne, bayan ta yi nadama babu mai kenan. To sai aka ce ana iya dawo da ita matuƙar ba ta gama idda ba. In ma ta gama idda, a je a ɗaura sabon sabon aure kuma. Haka shi karan kan shi miji zai iya zamanto irin masu jahin zuciyar nan ne wanda a ba su shawara su ƙi karɓa da sauransu, sai ya saki su ɗaya, bayan ta je gidansu zai iya yi nadama daga baya. Ya tashi da sahi, gida ya rikice mishi, lokacin abinci ya yi ba mai kamai abinci, sha'awa ta kama shi, ba wurin biyan buƙata da sauransu. Yana iya yi nadama, zuciyar ta sauka, ya ji cewa yana iya dawowa da ita kuma. To kaga shi yasa aka shar'anta sakin guda uku, kuma kowane ɗaya sai aka ba da lokaci wanda ake kira na idda, wanda namijin zai iya tunani, da ma zai za ta yin tunani, za a iya yi sulhu a dawo.
Bayan haka malai ce mana kitabut talaq, ya ce an Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, annahu, cewa shi Abdullahi bin Umar, tallaqa imra'atahu, ya saki matar shi. Wahiya, ita matar a lokacin da ya sake ta, ha'idun, tana cikin jinin haila. Me hukuncin sakin mace a cikin jini? Haramun ne, baya halatta. Tunda mun karanta a baya cewa baya halatta idan za a saki mace a sake ta cikin jinin haila, ko ko a yi mata saki sama da ɗaya, ko ko a sake ta a cikin tsalkin da aka yi kwanciya da ita. To sai ga Abdullahi dan Umar ya saki matar shi tana da shi. Fa zakara dhalika Umaru li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Umar sai zo yi wannan bayani ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar mahaifin shi shine ya zo ya gaya ma annabi, to hawa ne Abdullahi ya saki matar tashi kuma tana da shi. Fataghayyadha minhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya mishi hushi, wato ya ji haushin abin da ya aikata, saboda ya aikata sabo. Annabi kuma daman kana so ga hushin shi, to a taba dokar Allah alaihi salatu wassalam. Thumma qal, sannan sai annabi ya ce li yuraji'ha, a ce mishi ya je ya mayar da wannan matar. In ya mayar da ita, thumma liyumsikha, bayan ya mayar da ita ya riƙe ta, hatta ta kuhura, sai ta tsalkaka daga jinin da take a cikin shi ɗin nan. Thumma, bayan ta tsarkaka daga jinin da take ciki, ta hidu, ta sake yin wani jini, fataqhura, sannan ta yi wani tsalki. Bayan ta yi wannan tsalkin na biyu, fa in badalahu an yi talliqaha, in ya ga dama ta bayyana gare shi cewa yana so ya yi saki, to fali talliqaha, a lokacin sai ya sake ta, amma qabla an yamassaha, ka an yi kwanciya da ita cikin tsalkin. Fatilka al'idda, to wannan shine ma'anar idda, kama amara Allah azza wa jalla, kamar yadda Allah ya umarni a cikin Qur'ani: ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa, ya kai wannan annabi, idan za ku yi sakin mata, fa talliquhunna li'iddatihinna, ku sake su da tsarin da ya dace da ƙididdigar lisan iddarsu. Shine mai a cikin tsalki wanda ba a yi jima'i da ita ba, ba a tsalkin da aka yi jima'i da ita ba, ba kuma tana cikin jini ba. To wannan shine fassarar wannan ayar kenan. Wa fi lafzin, a wani lafazin manzo Allah ya ce hatta tahida haidatan mustaqilla, kada ya sake ta sai ta yi wani jinin hailan da ba wannan da take ciki ba, haidatan mustaqillatan, jinin haila mai zaman kanshi, siwa haidatiha, banda wannan hailar tata, allati tallaqaha fiha, wanda ya sake ta a ciki.
Wa wajen mustaqbala.
Ha?
Mustaqbala.
Afwan, mustaqbala ne ko a wajen zagar basaru. Yawa, haidatan mustaqbala, sai ta yi wata haila mai zuwa, ba wadda take ciki din ba. Ita wannan ba a magana kanta, sai ta tsalkaka. In ta tsalkaka cikin wannan tsalkin ma ba zai saki ta ba, sai ya jira kuma ta yi wani jinin hailar. Idan ta yi wani jinin hailar ta tsalkaka, to a lokacin in yana da nufin saki sai ya saki, amma ka yi kwanciya da ita. An fahimci wannan? Wa fi lafzin, a wani lafazin sai ya ce fa husibat min talaqiha, amma sakin nan da ya yi a cikin wancan jinin an lisa ba shi a matsayin saki. Yawa, wannan lafazin na nuna cewa in an yi saki na biɗa, sakin ya yi gobe ba ya yi, sai dai kuma an yi sabo. To shi yasa ya ce fa husibat min talaqiha, da haka aka lisa wannan a matsayin saki. Wa raja'aha Abdullahi, Abdullahi da Umar da yake mai wa annabi biyayya ne da da'a. Yawa, wa raja'aha, sai ya maido ta, kama amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda annabi mai umarni. Wannan hadithin al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin kitabut tafsir da lamba ta 4908, da kuma kitabut talaq, babu qaulillahi ta'ala: ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda, da kuma babuka daban-daban da ba wannan ba.
Kamar babu idza tulliqat al-ha'id ta'taddu bi dhalika at-talaq, da kuma babukan da ba wannan ba. Haka a Kitabul Ahkam da lamba ta 7160 daidai. Haka Muslim ya rawaito shi. Muslim ya rawaito wannan da lamba ta 1471. Riwaya ɗin ta biyu da ta uku shine wa fi lafzin hatta tahida, da kuma wa fi lafzin fa husibat min talaqiha. Waɗannan riwayoyin guda biyu a hadisi ɗaya suka zo. An fahimta? Cikin hadisi ɗaya ne wanda Muslim ya rawaito wannan hadisi da lamba ta 1471. Wato wannan lafazin da ya ce wa fi lafzin, wa fi lafzin suna cikin Sahihu Muslim ne. An fahimci wannan? Yawwa. To wannan hadisi babban abin da ya zo ya tattauna game da shi shine hukuncin saki na bid'a. Muka ce at-talaq as-sunni, saki na sunna shine a saki mace a lokacin tana cikin tsalkin da ba a yi kwanciya da ita ba. Sannan kuma saki ɗaya, ba za a ƙara wani ba akan ɗayan ne. To wannan shine dace da sunna. Sakin da ba na sunna ba shi ake kira mai saki na bid'a. Hukuncin saki na bid'a haramun ne, bai halatta ba. Kuma wallahi jama'a, da mutane na bibiyar waɗannan ƙa'idodin, da wani lokaci ko kayi niyyar sakin kayan lokacin ya ka huce sai ka hasa. Yanzu ka duba yadda kan Abdullahi Umar da ya saki matar, ya ka ce mai cikin jini ka sake ta? To aka ce abin da kai bai yi ba, ka maida ta. Na ɗaya kenan. In ya maida ta, ba saboda jinin ba ne? Aka ce ko ta yi tsarki ba za ka sake ta ba sai ta ƙara wani jini. In ta yi jinin ma ba za ka saki ta ba, saboda za a dawo gidan jiya. Sai ka bari ta yi tsarki, amma kuma ka yanka taɓa ta. An fahimci wannan? Saboda me? Ana son dai a rufe kowar da zai sa auren ya mutu. To haka musulunci yake kallon saki. Amma a ce a jiha ɗaya a ƙasar nan guda rak, a Association Islamic kadai, a ce saki wajen dubu nawa. Wa ya riƙe adadin cikin? Na manta adadin. Dubanni ne kake ji ana saki. Da muka yi lisai, duk ini ana bar takarda nawa? Tara ne ko biyar muka yi lisai. Duk ini tara, duk ini a jiha ɗaya. Abin ya yi yawa jama'a. Mutane na aure ne don su saki ko don su riƙe mata? To abin da zai baka mamaki, sai garar Asabar da Lahadi, samedi, dimanche, in kana Yamai za ka sha mamaki. Da wuya ka kare kwanan da baka isko ana ɗaura aure ba ko ga rumfar taron aure. Da wuya. Duk unguwa ka shiga sai ka ji an yi aure. To kuma bayan wata 3 sai ku ta. Akwai sabubba ne da matsaloli da yawa da ke kawo wannan yawan sake. Daga ciki akwai jahiltar hukunce-hukuncen shari'a. Wani bai ma san me auren ba. Kun san mutanen mu na da wata ɗabi'a da an ga ka ɗan bari sai a ce maka je kai aure. Duk wanda ka taɓa kai ka kai aure. Duk wanda ya taɓa, duk wanda magana ɗaya biyu kai je kai aure. Magana ɗaya biyu wane ya aure kai, duk abokan shi kenan ma. Shi bai ma san me ake kira auren ba, ba ku ilmantar da shi ba. Bai san auren ba a rayuwance, bai san auren ba a shari'ance. Ita ma haka, ba abin da ta sani game da aure. Musamman waɗannan ballagazazsun 'yan matan wanda ba abin da suka iya sai waya, sai WhatsApp, sai Facebook, sai TikTok kaɗai suka iya. Ba abin da ta tanada, ba abin da uwaye suka koya. Akwai da ko rashin gaba ta iya dahuwa ba, komai ba ta iya. To me ke sa tana sha'awar aure? Kallon fina-finan Hausa, maganganun soyayya da take karantawa, abokiyarta ta yi aure, wanne yasa take sha'awar aure? Amma mi a aure ba ta sani ba, ya ake zama ba ta sani ba. Uwayen kuma sun bar su daman da yawa sun bari talabijin ne ke musu tarbiyya, wayoyi ke musu tarbiyya, abin da abokan suka koya musu, abin da suka ɗauka kafofin sadarwa. Haka kundun ɗinta za a kai ma ita. Kana jahili, aljahilu wal jahilatu. Bayan kwana nawa ne sai ya haɗu firaqun, za a rabu ne. Yarinya budurwa shirya ta ake saboda aure.
Kuma samari ma shirya shi ake kawo. Lokacin da kake ta matsa mutane kana son aure, ni ka shirya? Ba shirin kuɗi nake cewa ba. Shi wannan ka san da ba wanda zai baka irin kyauta. A dai wannan karnin namu an daina ba wanda zai ko ya biya sadaki ne, ba wanda zai ba. Ba wannan magana tanadi na zaman aure mi kai, saboda akwai tanadi na gogewar rayuwa, akwai hanyoyin da kuma ake samun shi, sannan akwai tanadi na addinance. To ko ɗaya kuma ba ka da duk wannan ka ba shi jikka 10 ga ini bai sai da zai sarrafa ta ba, auren mi za ka yi mai? Ha? An baka jikka 10, aka lalabo kayan da marece, ka ce wallahi na yi mata shafshaf ɗin jikka 5. To baka kai aure ba. Sauran wa na yi maka na shafshaf, na ci nama, na yi kaza, kayan alisa jikka 10 ta mutu, ba za ka yi riƙe mata ba. Ba ka da tanadi. Da haka ku daina zuga mutane su je su yi aure ba tare da tanadi ba. Shi yasa akwai waɗanda wallahi da za a baka miliyan 50 ba za ka yi musu aure ba. Wani ya kama zakka fi sabilillah, ya ce ga ta miliyan 50 ne naka, nawa ne, eh. To amma muna so kai ma wani alfarma cikin kuɗin nan kai mai aure, ba za ka yi mai aure ba saboda bai kai ba. Da muka ce bai kai mana bai da shi. An fahimci wannan? Da haka abun yana buƙatar shiri. To wannan hadisi yana daga cikin abin da yake karantar da mu na fiqhu cewa ba a yin aure, ba a saki idan mai tana cikin jinin al'ada. Sannan kuma malamai sun tattauna wata matsala game da wannan hadisi. Ba gashi annabi ya ce liyuraji'ha ba, ya mayar da ita. To in mutum yayi saki mace tana cikin jini, annabi ya yi umarni ya ce a maida ta ko? To maida nan me hukuncin shi? Wajibi ne ya maida ta ko kuwa zaɓi ne? Akwai lafuzan da suka zo da ba wannan kaɗai, wannan idan ka tattara lafuzan nan abin da suke nuna maka wajibi ne. Wato duk wanda ya saki mace tana da jini haramun ya aikata, kuma sakin yayi, sannan kuma wajibi ne dole ya maida ta, in ba kuma ya ƙara wani zunubin da biyu. An san waɗannan dokoki? Galibi ba sani ba. Shi yasa muka ce da yawa suna auren ba su da tanadi. Wani bai ma san me sakin ba. Kun san da wannan? Cikin magana abu kaɗan zai faru cikin wallahi ya sake ta, cikin ce eh ya sake ta. Yanzu akwai wanda love ɗin ne zai yi love, soyayya ce za ta yi soyayya, sai ya ce kin taɓa ganin yadda ake saki? Ce a, sai ya rubuta ya ce ya dankara mata saki uku. La, ka rubuta? Ce to ba gashi ba, na gwada miki yadda ake. Shi kenan kuma sai a wuce. Ta sakowa bai sani ba. Ɗazu ɗazun nan nake jin wani malami yake cewa wata mace ta kira take ce mai ita mijinta kusan kullum sai ya sake ta kuma uku yake. Ya ce to kina kashe wayan nan ki canza makullin ɗaki ki garkame ɗakin, bai halatta ya sake shiga kanki dan ki haramta gare shi har abada. Ta ce sama da shekara 10 suna nan rayuwa da ya ba za ce ya mata uku. Ya za ciki na huce shi kenan a huce wurin. Sama da shekara 10 suna rayu haka. Ita ma da kanta ba ta iya lisa saki 100 da aka yi mata, tunda kullum uku ake mata. Rai ya ɓaci ya yi uku, cikin wasa ya yi uku, in ya sai ce wasa yake kuma sai a ci gaba. Ta ne ba san me aure ba suke ta aure. A musulunci a babin aure ba wasa. In ka ce ka saki ko a wasa wallahi ta saku. Kai ko jahili kake ta saku. Ce a to ai ni ban san ba a saki da wasa ba, baka sani ba, ba ka da zunubi amma ta saku. An fahimci wannan? Haka ba da aure. Ko da wasa mutum ya ce ma wane ƴata wance in kana so na baka, ko da ganganci ne ce na karɓa, aure ya ɗauri shi kenan. Babu wasa wannan babin. Eh, a babin aure ba wasa, saki ba wasa. Da haka mutane su yi taka tsantsan. Sannan wannan hadisi yana daga cikin wanda yake karantar da mu cewa mayar da mace baya buƙatar niyyar da ita. Da wannan ya gabata a baya. Kun ga ba shi yayi sakin ba, sai aka ce liyuraji'aha kuma ya mayar da ita. Ba ce a je a tambaye ta in ta yarda a mayar da ita. A'a, lokacin da yayi saki din da yadda ta kai sakin, To haka in ya tashi maida ta, wannan yana daga cikin ababen da yawa mutane ba su fahimta yau. Mace sai miji ya ce ya hau maida ta, sai ta ce a to ita bata koma ba. Kuma dan jahilci ta ce kuma ita cikin idda take. Da haka in ta gama kanta lisan idda, wani ya hito sai ta ce mai ba ta da aure, ta yi idda ta gama, har a daura mata sabon aure. Matar mutane ce, an daura aure kan aure, an kai ta gidan mutane. Wanda kuma wannan yana faruwa a yau. Ko bayan mutum ya ce ya mai da matar shi, ubanta ya ce a shi bai yadda ba. To kai baba, lokacin da ya sake ta, ka yadda ne sakin ya faru? Ba da son ka ba ne, zaɓin shi ne. To hakan ya ce ya maida ta. To wannan duka yana daga cikin hukunce-hukuncen da ya kamata mutane su sani. Sannan kuma wannan hadisi din, malamai sun tattauna wata matsala mai girma game da shi, wanda in mutum, kun ga muka ce zahirin wannan hadisin, musamman da ya ce fahusibat min talaqiha, an lisa wannan cikin sakinta ko, to wannan lafazin ya nuna cewa sakin yayi. Sannan idan ka koma musamman a cikin Irwaul Ghalil na Sheikh Al-Albani rahimahullah, ya yi bayani mai tsawo dan asalin wannan matsalar malamai sun yi ta jayayya ne akan ta. Shin in mutum ya saki mace da jinin haila, sakin yayi ko bai ba? Jumhurin malamai, mazhabobin nan guda huɗu, sun tahi akan cewa Imam Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, akan wannan suka ce duk wanda ya saki matar shi cikin jini, sakin yayi, duk da abin da ya aikata haramun ne. A Shekul Albani rahimahullah da ya bibiyi hanyoyin da wannan hadisi din ya zo da shi na Abdullahi Ibn Umar, sai da ya lisafa wajen hanyoyi wanda suke wajen hanyoyi wajen a nan Sheikh Salim ya koro su, ya ce hanya ta farko ta tabbata daga Nafi'a, hanya ta biyu daga Salim, hanya ta uku daga Yunus ibn Jubair, ta huɗu, wannan ta uku kenan, ta huɗu Anas ibn Sirin, ta biyar Sa'id ibn Jubair, shida daga Sha'bi. Haka yi ta koro su wajen hanyoyi da yawa ga sunan da wata hukka daban-daban, wanda daga ƙarshe dai a Sheikh Albani rahimahullah yake cewa duk wanda ya bibi lafuzzan waɗannan hadisan zai ga cewa turuk ɗin da aka samu guda shida ne, uku daga cikinsu marfu'ai zuwa ga annabi, cewa annabi ya lisafa wannan sakin da aka yi a cikin jini a matsayin saki, hanyoyi guda uku. Sannan kuma aka ƙara samun hanyoyi guda uku waɗanda suke mauƙufai, wannan maganganu da Abdullahi da Umar da kanshi ya faɗi cewa an lisafa a matsayin saki. Kina kaga babu shakku, tunda akwai malaman da suka dubi cewa Abdullahi da Umar da ya gayi cewa an lisa saki, suka ce shi ne ya lisa ba annabi ba, wannan fahimtar shi ce. Da haka su tun da fahimtar shi ce, suna da wasu dalilan da ke sa ba su karɓi wannan fahimtar ba. Ka ji malamai, rikici ya faru gare ka, kai bayani amma a ce a ba karɓi bayanin ka ba. To gaskiya in ka bibi turuq ɗin kamar da Sheikh Albani ya kawo, guda uku za ka samu marfu'ai daga annabi, uku daga Abdullahi ibn Umar. Riwayoyin da suka kawo hujja da su cewa riwayoyi ne wanda suke kawo hujja su cewa ya nuna sakin bai yi ba, su kuma riwayoyin nasu guda biyu ne. An fahimta? Riwayoyin guda biyu ne. Bangare na farko suna tabbatar da kore saki din kuma sun inganta. Bangare na biyu din suna tabbatar da kore sakin kuma da'ifiya ce. Kenan hanyoyi guda uku aka samu a wannan babi, biyu daga cikinsu ingantattu, ɗaya kuma da'ifiya. To yanzu da shida da uku a babin tarjihi, wanda yake gabatarwa? Shida ake gabatarwa. To kuma cikin uku ɗin ma ɗaya da'ifiya ce. Shi na Sheikh Albani da ya gama tattaro ruwayan gaba ɗaya ce duk wanda ya ga waɗannan bayanai ya gwama su da fatawar da shi da kanshi Abdullahi bin Umar yake yi na ya zo tambaye shi me hukuncin wanda ya ce ta saku, ya ce wanda yana tabbatar ma a yanke cewa wanda ya saki matar cikin jini sakin yayi. Kuma wannan shi da abin da ya tabbatar ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ita ce fatawa ta Abdullahi Ibn Umar. Da haka dai Wannan babu shakku akai insha Allah cewa wanda duk ya saki matar shi tana cikin jini, sakin yayi. Tare da cewa akwai maganar waɗancan malamai, sai dai abinda kullum musulmi ya wajaba ka sani, ba wai saɓani ake kallo ko da yaushe ba, dalili ne ake kallo. Yawa, idan malam wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to sai a dubi dalilansu. Yanzu daga cikin malaman da ke cewa sakin bai yi ba akwai Sheikhul Islam, akwai su Ibn al-Qayyim. Hatta a wannan asar akwai jigajigan malamai wanda ba sai ma ambaci sunayensu ba, wanda suke ganin wannan. To amma me, tunda dalilai sun tabbata, khalasun ta. Dama a sunna maganar malami a matsayin kanta da kanta ba ita ce hujja ba, sai yana da hujjar da ke goyon bayan shi. To a ɗariƙa ce in dai malami ya sako magana to shi kenan, sai dai kai ka kauce, ba ta tarbuwa a addinin su kenan. Amma a sunna duk malamin ya magana sai ya auna ta. To bayan wannan sai an Fatima binti Qais, an karɓo daga Fatima diyar Qais, annaba Amr ibn Hafs talaqaha albatta. Fatima yar Qais ɗin nan, wani daga cikin sahabbai da ake ce ma Amr ibn Hafs ya sake ta albatta, saki mai yanke aure tsakaninsu. Mun gani cewa albainuna iri nawa ce? Iri biyu. Yankewa aure iri biyu ne. Akwai wanda yankewa ce ta gaba ɗai, kamar mai saki uku. Shi yasa ya ce wa fi riwayatin tallaqaha thalathan, ita ce albaitutar da yake nuna nan. Akwai sakin da auren ya yanke yankewa karama, ba wai auren ya ƙare gaba ɗaya ba, kamar mace idan ta yi hul'i, kamar idan mutum ya saki mace saki ɗaya ko saki na biyu har ta gama idda da mai ta, kaga auren ya yanke, amma ba yankewa bace ta gaba ɗaya. An fahimta? Yawwa. Ya ce huwa ga'ib, a lokacin da ya sake ta bai mana, saƙo ne aka yi mata daga can, aka yi saƙo aka ce an sake ta. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ce tallaqaha thalathan, ya sake ta ne saki uku. Fa arsala ilaiha wakiluhu bi sha'irin. To tunda baina wakilin shi na, an fahimta, to sai wakilin shi ya tura mata abinci na sha'ir. An san sha'iri ai ko? Ko nan gari ana samu shi. Idan baka san sha'iri ba, sahiya na yi kashe kasuwa wajen sai da abinci, kace a gwada ma sha'iri. To da aka kama mata sha'iri, fa sakhiqatuhu, sai ta kyamace shi. Kaji wanda aka yi masu kiwo, tana da abinci ne asali, ba ta da abinci. To amma wakilin mijin a babin kyautatawa sai ya ɗibi sha'ir sai ya tura. Ita kuma da ka ce bai yi ba, wannan da abun za a bani. Faƙala, sai shi wakilin ya ce wallahi malaki alaina min shay, baki da komai a wajen. Kamar kai ne yanzu misali, kai ne wakilin wani a nan garin, sai ya turo saƙo saki na uku, ka zo da takarda, ka ce to wance sai dai a haƙuri, mutumin nan dai ya ce ya gama, ya sake ki saki na uku. To shi kenan, marece ya yi ko gobe, sai ka je kasuwa ka so buhun shinkafa ka kawo. Sai ta ce yanzu dan dai an rena da buhun shinkafa ɗanyen shi za a kawo, ba mai ba maka, shinkafa zan ci tsawon wata ɗaya. To shi ne sai ke baiwar Allah, buhun nan ba an ga dama ne aka kawo miki, yawa ba hauki da komai na haƙƙi a kanmu. To shi kenan, yanzu saɓani ya zo aiko. Faja'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ta ɗauki fatawa ta kai wajen Annabi. Fa zakarat lahu zalika, ta gaya ma Annabi wannan. Fa qala, ce laysa laki alaihi nafaqatu, ce baiwar Allah, baki da haƙƙin ciyarwa akan shi. Wa fi lafzin, a wani lafazin ya ce ba ma ciyarwa kadai, wala sukna, baki da wurin zama. Idan ma saki na uku ne kawai ki kwashe kayan ki bar gidan shi, baki da haƙƙin zama gidan shi. Fa amaraha an ta'tadda fi baiti Ummi Sharik, sai ya ce mata ta ɗauke kayanta daga nan ta je gidan Ummu Sharik, ta je ta yi iddar ta a can. Sun makala, bayan ya ce ta je gidan Ummu Sharik, sai ya ce a tilka imra'atun yaghshaha ashabi. Ya ce duk da ba za ki je gidan Ummu Sharik, ki dai nemi gidan Ibn Ummi Maktum, saboda Ummu Sharik sabbai na yawan zuwa can. Yawa mutum mace ce mai al'umma da yawa wanda mutane na yawan zuwa gidanta. To ba mamaki maza, tana da dangi maza da yawa wanda sukan zo. To sai maza Allah ya ce ta bar zuwa can, i'taddi inda Ibni Ummi Maktum, ta je ta idda a gidan Ibn Ummi Maktum, fa innahu rajulun a'ma, dan shi makahu ne. Tad'ina thiyabaki, Kin ga idan kin buƙaci ma ki cire kaya, makaho ne zaki iya cire kaya. An fahimta? Fa idza halalti, amma idan kin gama iddar ki, kin warware idda ta ida, fa azinini, to sai ki gaya min, ki kamin labari. Qalat, tace, falamma halaltu zakartu lahu. Lokacin da ta gama idda sai ta zo ta gaya ma annabi. To amma ba labarin iddar ya ƙare kaɗai ba, hadda masu shewa ƙuri'a sun zo. Yawwa, kun san duk inda ta bazaura take nagartatta, to mutanen ƙwarai nagartattu su ma waɗansu na nan sun haƙa. Wani ɗan tambaya ki, wai mutuniyar na ya ne? Wallahi ku daina sakin matan ku, in ba ka dama wannan nan yana haɗi mata biyu. Tuni kana sakin ta zai kwashe ta. Aka gaya mata cewa, ta gaya ma annabi ce anna Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya dan Abu Sufyan, Muawiya dai da aka sani radiyallahu anhu, wa Aba Jahm, da Abu Jahm, waɗannan guda biyu khatabani, sun zo sun nemi aurenta. Faqala Rasulullah, za a yi jarhu ta'dil. Faqala Rasulullah, sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, amma Abu Jahm, to shi Abu Jahm ɗin nan da ya zo neman aure, ki sani, fala yad'u al'asa ala atiqihi, bai sauke sanda daga wuya. Hausa ce aka yi, an gane, an gane. Me ma'anar haka? Ha?
Yana duka.
Yawwa. Kwamsan mata yake, baya barin su. Waɗansu suka ce a'a, abin da ake nuhi, kun san da in mutum za ya balaguro yana lagami sanda, wana ba mazauni gida ba ne. To duk da wannan fassarar, waɗansu malamai sukan yi ta musamman domin kiyaye mutuncin sahabbai. Yawwa, amma dai abin da yake zahiri, la yada'u al'asa ala atiqihi, bai sauke sanda daga kahwada, wana wa kana darraban lin nisa, yana bugun mata. Kun ga sahabi ne wa mutumin kirki, amma nan tun da mas'ala aure ta taso, duk abin da zai iya zama matsala a cikin auren sai an yi bayanin shi kayan a ɗaura. Dan ba a rubushi a rayuwa. Wa amma Muawiyatu, amma shi kuma Muawiya, in ma za ki aure shi ki sani fa su'ulukun la mala lahu, miskini ne, baya da kuɗi, talaka ne. Sai annabi ya ce to a babin shawara, inkihi Usama ibn Zaid, ki aure Usama dan Zaid, kin ji? Fa karihatu, to kuma sai ta kyamaci Usama. Saboda me? Baya cikin ma masu nema, annabi ne ya shigar da shi. Yawwa, dan gidan baitun nubuwa ne, bai shigo nema ba, amma annabi sallallahu alaihi wasallama ya gitta ainihin Usama, ya ce ta auri Usama. Me yasa ta kyamaci Usama? Ha? Maula ne, ‘yantaccen bawa ne. An fahimta? Wasu tana ganin wannan, an dai fahimta. Da haka sun maƙala, annabi ya ce mata, kinga, inkihi Usama ibn Zaid, ke dai ki aure Usama. Shikenan, fa nakahatu, sai ta aure shi. Fa ja'ala Allahu fihi khairan, sai Allah ya saka alkhairi game da shi, ma'ana rayuwarsu ta yi kyau. Wa tabattu bihi, kuma aka wayi gari har na min kishi a kan shi. Wato mutane, alghibta shine hasada wanda ta halatta. Wato mutane su koma suna kishin ina ma dai a ce su suka samu miji irin shi. An fahimci wannan? Yawwa, ma'ana lokacin da annabi biyayya, ta gamsu da shi, har ya zama tana alfahari da shi, har mutane na fatan ma ka ina ma dai a ce mu ne Usama ya aure a gidan mu ko abin da ya kama da haka. Haka lamarin Allah yake. Wani lokaci a lokacin da za a baka auren, waɗansu duk sun yi fiki-fiki da ido, wannan za a ba aure, wannan mi gare shi, miskini, kaza kaza. Ana yin auren, bayan wani ɗan lokaci, daman komai a hannun Allah ne, sai Allah ya ta buɗe ƙohohi, ka samu wata babban post ko ka samu babban matsayi ko kai wani mataki wanda musamman kusan mata suna son mutum shahararre. An waye gari ka zan popular, an san ka kaza ka, sai mutum ya kai Allah inda mu gaba shi nan ya zo gidan ma kana mai aure. Kun san in aka ga ka zan wani abu, ku lura da kyau, lokacin da kake ba kowa ba, ba mai son jingina kan shiga ka, kowa gudun kai ke. Wani ma dan uwanka ne, ka san wane ce, to wallahi an ce min dai muna da dangantaka da shi, bai yarda ba.
Amma na rantse ma da Allah, duk lokacin da Allah ya ɗaukaka ka, wanda kakanninku na 70 ne kuke haɗuwa, sai ya ce wannan ai mu 'yan kakanni ne da shi. Sai ka aza kaka wanda kuke uba uwa guda na nan kusa kusa. Wani ma zai iya ƙarya ce ya san ka, saboda wai mutane suna son, kowa yana so ya jona kan shi ga wani mai daraja, saboda shi ma daraja ta ɗan shahe shi. Yanzu mi kake tsammani idan ga wani shahararren malami wanda al'umma ta san shi, tana girmamar da shi, sai ka zo ka haɗu da wani, ana magana sai ce, "Kai, malam wane, ni ko na san malam wane, ai ɗan unguwar mu ne." Kai ba ɗan unguwar su ne. Ko ya cewa duk huɗubar da yake ina nan a sahun gaba, wai shi ma daraja ce zai samu da halartar huɗubar. In ka zan abin ƙwarai haka ne kuwa, amma in ka zan malalaci, ko ɗan gidanku in ba dole ba su jingina kai shi ganin ka. An fahimci wannan? To amma asali darajar wani ba ta umarnin ka. Musulunci abin da yake kallo, kai ma Allah aiki ko ba kai ma Allah aiki ba. To kuma kun san mutane wani lokaci suna da wautar da mutum. Mutum zai iya samun ka a matsayin ya ga wani mutum wanda yake shi a hangen shi babban mutum ne mai daraja, kai kuma dan uwanka ne mai sai in ka ce dan uwanka ne sai ce ƙarya kake, ni haɗa ka da wani, ƙarya kake, ba da gaske ba ne. Ka ce wane yaya ne, wane ni haɗa ka da wani, kai wallahi ƙarya kake, sai ya ƙaryatar da kai. Saboda mai shi wai abin da yake kallo yanzu ya zai a ce da wani da kai ku zama yan uwan juna, a hangen su kenan, alhali kuma Allah ya riga ya kaddara wannan ne. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata ta auri wannan kawai, ta auri Usama, kuma Allah ya samu abun albarka. Kaga kuma wannan yana ilmantar da mu cewa baya daga cikin ababen da ya kamata iyaye su ɓata lokaci a kai idan mutum ya zo neman aure, a tsaya tunanin wai mai kuɗi ne ko talaka. Mun ga cewa ababen da ake dubawa idan mutum ya zo neman aure shine yana da addini ko baya da. Na ɗaya kenan. Na biyu, yana da kyawawan ɗabi'u ko baya da. Na uku, yana da sana'a ko baya da. An fahimci wannan? To kun ga nan wani zai ce ai Annabi ya ce Muawiya baya da kuɗi. Nan ai ba shi kaɗai ba ne ya zo, mace ce namiji biyu sun zo, har ga wannan uku da ake so a shigar mata. To amma wani baya da kuɗi, wani yana bugun mata, wani kuma baya da irin babbar darajar nan, amma shi kuma yana da ruhin asiri, yana da kyawawan ɗabi'u, yana da kaza, yana da kaza. Kaga nan a babin aure sai a ce wane ya ɗara wani. Ko kai ne yanzu a gidanka wani ya zo ɗaya, dukkansu kowanne yana da addini kuma kowanne yana da halin ƙwarai. To amma wane yana da ruhin asiri, wane kuma talaka ne. Cikin biyu ɗin wanne za ka ba? Mai ruhin asiri. Saboda a babin addini ne kowa yana da addini, a babin halin ƙwarai kuma kowa yana da. To bayan halin ƙwarai, me zai kyautata rayuwar? Wannan yana da, wancan baya da, sai a ba wanda yake da ruhin asiri. Amma da misali ga wani mai kuɗi ne, yana da addini amma bai da halin ƙwarai, wannan kuma talaka ne, yana da addini, yana da halin ƙwarai amma talaka ne, wanne ya kamata ba? Talaka. Tunda shi arziki abu ne ƙaddararre a wajen Allah, ba rubuta shi ake ga goshi ba. Tana iya yiwuwa a yau da aka ba shi auren ba mai kuɗi ba ne, amma ya aka ba da wani ɗan lokaci sai Allah ya ba shi kuɗi. Akwai wanda kuma a yanzu ɗin yana da kuɗin, amma kahin shekaru kuma sai ga gaba ɗaya kuɗin sun ƙare kuma. Da haka ba wannan ba ne ya kamata abin nan. Na yi mamakin wata da ta yi ƙarar uwarta saboda me? Ina nan ta yi ƙara ba wai wajen hukuma ba, a'a, ta ka ƙara tana neman fatawa da zimmar cewa uwar ta ce wannan samarin da za a aure ta bata yadda ba. Me illa? Uban ya kira shi, ya zauna da shi, ya gamsu da addinin shi, ya gamsu da ɗabi'un shi, kuma yana da aiki, ma'aikacin gwamnati ne. Amma uwar ta ce tun da ba mai kuɗi ba ne, in ta aure shi to ba ita ba ita, kuma Allah ya tsine mata albarka. Kan ba da kuɗi ba ko tawili ba, ta ce kawai talaka bai mata ba. Wace illa gare? Babu, baya da kuɗi ne, kuma yar tana son shi.
Yanzu irin wannan ne in ba su da tsoron Allah, me zai zo ya faru daga baya? Banna sai zo ta faru, banna sai zo ta faru. Wannan hadisi hadisi ne sahihi wanda asali al-Imam Muslim ne ya rawaito shi. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya rawaito shi, Imam Bukhari ya rawaito wani sashe na kissar, amma dai asalin gaba ɗaya yadda malai kawo shi ɗin yana cikin Sahihu Muslim. Wannan matar da ke ce ma Fatima bintu Qais, sunan da shine Fatima bintu Qais ibn Khalid ibn Wahab, Baƙuraisha ce, ‘yar uwa ce ga Ad-Dahhak ibn Qais. Kanat min al-muhajirat, tana daga cikin as-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin. Kuma mai ce wadda ana siffanta ta da kaihin hankali da kamala da ma kyau ta halitta. Kuma a gidanta ne ashabu shura suka haɗu domin yin shura ɗin nan. Ta yi riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan suna cikin Bukhari da ainihin Muslim. Daga cikin ababen da wannan hadisin yake karantar da mu, na ɗaya ya nuna cewa idan mace aka sake ta saki na uku, a saki na uku, to ba ta da haƙƙi na a bata mazauni ko kuma a bata abinci, sai dai ciyarwarta in tana da ciki yakan zama dole saboda abin take ɗauke da shi. Amma an sake ta saki na uku ba ciki, to ba ta da haƙƙin ciyarwa kuma ba ta da haƙƙin mazauni. Duk da Umar bin Khattab a lokacin shi, abin da Umar yake cewa, Umar ya ce za a bata mazauni, za a bata abinci. Ya ce saboda me? Umar asali bai ji wannan hadisi ba. Da aka rawaito ga riwaya ta Fatima bint Qais, ya ce kai jama'a, ba za mu bar asalin Qur'ani da sunna ba saboda riwayar macen da ba mu san tana yiwuwa ma bata hardace hadisin da kyau ba. Saboda Umar yana ganin cewa abu ne wanda da ya inganta to da ya kamata a ce yayi abu. To mai yiwuwa kuskure ta yi wajen harda ne. Amma malamai ba su karɓi wannan ijtihadi na Umar ba, cewa kissa irin wannan kissar ai da wuya ta kubuce mace, ai kai mata saki uku ta manta a duniya. Yana ganin sai dai an zo lahira da Allah ya ce wani za'ana ma fi sudurihim min ghillin, duk wani kyashi an cire, a lahira kam za ta yi manta, amma a nan duniya kai mace saki uku wallahi ba za ta manta ba. Ko da wani ya aure ta a bayan ka, ko ta shi daɗi a gidan shi, ko da babin ta tsine ma albarka ne, sai ta tuno ce kaji maza ba irin waɗancan tambaɗaɗɗu ba, kaza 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 da sauransu. Eh, shi nan yi mata saki uku da abin da ya sauka kama da su. Sannan kaga wannan ya nuna cewa ba ta da sakan kenan, ba ta da nafaka. Sannan abu na gaba, malamai sun tattauna wata matsala. Idan aka yi mamaci ko kafin mu kai ga wannan kenan, kuma muka ce saki na uku ba ta da abinci, ba ta da mazauni. In saki ɗaya ne ko na biyu tana da. Ya jama'ar musulmai, musan da cewa idan mutum ya saki matar shi saki na ɗaya ko saki na biyu, aure bai kare tsakaninsu ba, matuƙar tana cikin idda matar shi ce. Sai dai kawai saki ya shiga tsakanin shi da ita, babu kunciya tsakaninsu. Da haka da cinta, shanta, tuwanta, kuɗin hayarta dole suna nan a wuyan shi, kuma ba za ta bar gidan ba. Haramun ne ya kore ta ko ita ta yi fushi ta ce ta bar gidan, ita ba za a sake ta zauna ba. Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna. Su kada ku hidda su, kuma su da kansu kada su hita, sai dai in sun zo da ta alfasha bayyana. Sannan ko da ya sake ta, inda saki na ɗaya ne ko na biyu tana cikin idda, to ba ta hita sai da izinin shi. Don kusan mata da yawa sai ce to kawai ita za ta hita, a ce ba in tambayewa, yana so in tambaye shi sake ni. A'a, yana nan a matsayin mijinki har yanzu. To amma da ta gama idda bai maida ta ba, to ba ta da bambanci da matar makwabcin shi, babu komai tsakaninsu. Abinda ake samu na mutum wai ya saki mata har ta gama idda, daga baya ya dawo yana so ya maida ta, ta zan budurwa shi, kawai sai ɗauke ta ta yawo da ita, ka gan shi bisa moto su je wuri kaza, wai saboda wai tsohon mata shi ce. Tsohuwar matar kawai ke, babu komai tsakanin ku yanzu. Yadda ka san wani zai shigo ya nemi auren ta, kai ma layin ku guda ne. An fahimci wannan? To amma ana yin saki na uku, to babu komai. Ba za ta zauna gidanka ba, ba za ka ce baya ma halatta ta zauna tare da kai, saboda yanzu ajnabiyatun anka, ta yi nisa da kai. Shikenan sai ta kwashe kayanta gaba ɗai, sai ta koma wani.
Ta koma gidansu, inta. To a nan shine matsalar da nake cewa za ta zo. Idan tana idda, saki na ɗaya ko na biyu, matar mutane ce. Kaga matar mutane babu zancen ka ce me kana son ta, ko da jirwaye mai kamar wanka babu, ko da ta'aridi babu. Yawwa, kamar kaga matar mutum ce ka ce kai, wanda ya samu irin ki ya dace, ya halatta? Bai halatta. To haka kuma wannan da ijma'in malamai, ko saɓani babu. Amma idan saki ne na uku, to nan ne malamai ke tattaunawa. Suka ce saki na uku, in ka kalli tsohon mijin, ai ba su da wata alaka, to ya halatta kai jirwaye din? Wasu malamai suka ce a asali wannan ya zo ne a babin idda ta na takaba, mace da mijinta ya mutu. Ita ba za ka gaya mata karara ba, amma kana kai waɗansu 'yan dubarunka. Ka ce Allah shi kanwa ne, kai wani ai mutumin mu ne, mutumin kirki, ai irin shi ko ya mutu matar shi bai kamata a ce ta zauna, tana gama idda za a kwashe ta. To da kin ji ya fara irin wannan, ko ustazu ne, ba nasiha ce yake miki ba. Yawwa. Ko in sai ya tayya dan biyo, Allah sarki marayu sai ya kwashe su a zo wajen mai shago, kai ba su bongo, ba su kaza, ba su kaza. To galibi irin wannan ba wai maraicin ba ne, yana so a san maraici ne da gaske yake kula da marayu, a bari ta yi aure sannan. In ta yi aure ya zo ɗauke su ya kai su wajen mai, to wannan mun san fi sabilillahi ne. Amma wannan abun nan ne, me suke cewa, ana me, ana bara ce da me ake hada a tare? Ha? Eh, ziyara ce da neman iri a tare. An fahimci wannan? Yawwa. Ko misali ya ce kai wance ai irin ki ba ta rasa miji. Eh, wanda ya samu irin ki ai ya dace. Kaga in dai tana da fahimta, ta san hari ne kake kai. Sai dai Allah ya ce walakin la tuwa'iduhunna sirran. Kada ka je ka kulla alƙawari ita a ɓoye. Irin wanda za ka wani ya ɗauki abin nan ya rubuta mai sai ya ce wallahi muna nan kina gama idda zan yi wub da ke, kawai ki bani labari. To kaga wannan bai halatta. An fahimta? Ko misali a biya ce wancan la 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 ba dai gama ba har yanzu. Kaga wannan ba duk alamar tambaya ce. Kai dai baka ce kana jira ba, amma ka tambaya ba a gama har yanzu. Duk wannan bayanai ne wanda mata suna iya fahimta. An fahimci wannan? To a saki na uku ana iya yin haka ko ba a iya? Malaman da suka kalli cewa ba ta da alaka da mijinta na farko sai su ce ya halatta. Wanda suka kalli cewa a'a, saki ne ba takaba ba ce, sai su ce bai halatta ba. Wanda ke cewa ya halatta sai su ce ku duba, ana annabi ya ce ma wannan matar fa'iza halalti fa'azinini, in kin gama ki ban labari. A saki na uku ya gaya mata wannan. Wato daman mai akwai Usama, yana so ya ainihin gitta Usama a gare ta. An fahimci wannan? Sannan yana daga cikin abin da wannan hadisin yake karantar da mu cewa mace bai dace ba ta zauna a inda maza ke yawan shiga a kanta da ba muharramai ba. Kun ga asali ya ce ta je ta yi idda a gidan Ummu Sharik, amma me yasa ya ce kar ta je kuma daga baya? Ya ce saboda maza na yawan zuwa can, mace ce mai jama'a, danganta kaza kaza da sauran suna yawan zuwa can. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisin da Ibnu Majah ya rawaito, ya ce baya halatta ga mace. Lafazin hadisi yadda yake, Annabi yake cewa duk mace da ta cire kaya a gidan da ba gidan mijinta ba, to ta keta suturar da ke tsakaninta da Allah. Me ma'anar wannan hadisi? Shine malamai suka ce yana da ma'ana guda biyu. Ta cire kaya inda ba gidanta ba shine ta zo ta yi alfasha da wani namiji. Ai galibi kayan ai kwanciya sai an cire kaya. To kaga wannan haramun ne, qat'an yana shiga cikin hadisi. Sannan na biyu, ta cire kayanta inda wani namiji zai iya ganin wani ɓangare na jikinta bai halatta ya gani ba. Kamar yadda za ka samu wasu mata suna da sakaci, mace ta zo gidan abokiyarta, mijin na nan, ko kuma abin da ya kama da akwai maza a gidan, kawai sai ka ta cire hijabi. To wannan haramun ne. Ke ce suturar da ke tsakanin ki da Allah. Ko kuwa gidan makwabta mata in ta je, da ta je ko da sai ta cire kaya. In tsakanin su ne su mata zalla, inda ya halatta mace ta gani ga mace, abin da ya shahi wuya, inda sarka ke shiga, abin da ya shahi kai, hannu har zuwa shiga damtse, hannu har zuwa inda mata ke, wannan ya halatta.
Tsakaninsu su mata. Amma idan ba ka bai halatta mace ta cire kayanta a gidan da ba gidanta ba. An fahimci wannan? To kaga wannan sai nuna cewa saboda me? Saboda kiyaye mutuncin mace. Amma yadda yake a ƙasashenmu, mace na yawo ƙwauri ga hili, mace na wata ma da niƙabi. Ni masu irin wannan niƙabi suna ban mamaki. Kaga mace ta sa niƙabi kuma ta sa doguwar riga, amma da doguwar rigar da zanen duka tsakiyar ƙwabri suke. Ita fuskar da ta ruhewa akwai saɓani tsakanin malamai. Sahihiyar magana ana sa niƙabi. An fahimta? Duk malamai sun yarda cewa ana sa niƙabi, amma inda suke tattauna wajibi ne ko ba wajibi ba. To amma ƙwabri ba, babu saɓani kan cewa al'aura ce. Amma sai ga mace da nisfu saq. Kun san an canza abin ne. Namiji shine kamata ya ɗage wando, to sai maza na sha, wanda mata ne kamata su sha. To mazan da ya kamata su ɗage, su kuma maza suka koma ɗage suka bar sha. Sai in sanyi ya shigo sai ka kowa da shushe saboda tsoron sanyi, amma ba ta tsoron jahannama. Wato imaninta da addininta bai kai sa ta sa shushe ta ɗin nan ba, amma sanyi kam saboda tana tsoron wasu a yi mata dariya, to shi kenan sai ta rinka sa abin nan ne. To wannan kaga yana nuna cewa wallahi mutane su daina sakaci. Duk lokacin da mata suka yi sakaci game da hukunce-hukuncen Allah, suna cakuduwa da maza, suna bayyanar da abin da bai halatta su bayyanar ba, suna yawo da ado, suna alaƙa da mazan da ba muharramansu ba, to ƙofar sharri ta buɗe kenan. Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa cakuduwa da mata shine asalin duwar sharri a duniya. Cakuduwa da tsakanin maza da mata wanda ba muharraman juna ba. Ku duba, shi yasa Annabi ce ta je gidan makaho, ya ce tab'ina thiyabaki, a nan kina iya ki aje kayanki. To sannan wannan hadisi, malaman hadisi da malaman shari'a, fuqaha, suna kawo hujja da shi a wajen halaccin yin gulma, ko in ce halaccin yi da mutum idan wata maslaha ta sa a yi da mutum. Kana zaman ka sai aka sallamu, aka ce ustazu, wane ya zo neman aure gidanmu, ya kasan shi? To abin da ake so gare ka, bai halatta kai mai ƙarya, kuma bai halatta in mutumin banza ne ka ruha mai asiri. Haramun ne a kanka kai wannan. Sannan ka ce kai shuru ba za ka yi bayani ba, wajibi ne kai bayani. Sai ka ce to wane na san shi mutum ne mai addini, mutum ne mai halin ƙwarai, mutum ne mai kaza, amma matsalar shi guda, yana da zahin zuciya. Saboda zahin zuciya yana da tasiri a zaman auren. Ba mamaki kamar kyasta a shanin ta bata mai dare zai maka mata saki. To amma abin da mutane suke na jahilci, sai mutum ya ce a in ne haka sai a ce na lalata aure. To ka lalata ba sai me? A ƙi yin auren bai yi bai aure ta mai da ta bazaura sannan sake ta ba. Jahilci ne wannan, jahilci ne. Ba ka yi mai ƙage kuma ba ka ragewa, yadda yake abin da ka sani za ka gani. To kaga ai in ya shi wannan labarin, in yana da aibi zai ji daɗi? Ha? Ba zai ji daɗi ba. To dama wannan shi ne ma'anar giba ai. Ka gai abu a kan mutum wanda in ya ji ba zai ji daɗi ba, haramun ne kai wannan, ko da aikin mutum ne. To amma in a babin neman aure ne, to ko da in ya ji ba zai ji daɗi za ka gani. Akwai ustazan da wannan rigima ta faru tsakaninsu. Shi wannan yana da waɗansu ƙa'idodi ne, in ya auri mace kaza da kaza da kaza da kaza. Sai wani mai kuɗi daga cikin Ahlus sunna sai ya zo ya tara ustazai ya ce musu yana da 'ya'ya mata, yana so a nemo mai Ahlus sunna, baya son wanda ba Ahlus sunna, Ahlus sunna yake so, mutumin ƙwarai, Ahlus sunna mai addini. Idan an san mutumin ƙwarai a kashi zai zo ya duba. Mun ba mamaki ma in ya ga mutumin ba mai ƙarfi ba ne zai iya taimaka mai da sauransu. Shi wancan ɗaya ustazun da ya yi sai ce yana so, kuma daman ya yi aure a baya barkatai, saboda wasu ƙa'idodi ne gare shi na tsananta, in ba da lahiya ko likita ba zuwa, a yi tawakkuli kawai ga Allah, shi ya ka ciwo shi zai ɗauke. Da ya ji labari ya ga kamar sun ɗan yi ƙasa a gwiwa, sai ya je wajen Alhaji da kai shi. To tare ya san su, sai ya sake dawa ya tambaye su. Suka ce to wallahi in dai sunna kam wani ko sunna ko kawai katako ne, sunna ce sak, bid'a kuma sam.
Amma kuma ga halayyar shi, kuma ga ka'idodin rayuwar shi. Alhaji ce kai gaskiya ba ya. Aka kira shi, Alhaji ce to kai gaskiya na yi bincike kanka, a dai ɓangaren addini baka da aibu, to amma kuma na ji labarin kana da kaza da kaza da kaza. Ya ce wani minahikin ya gaya ma haka? Aka ce ba minahici ba ne, abokanka su muka tambaya su gaya. Kawai sai ya je hau radiyo, sai muhadara a rediyon mai taken tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Wai kawai ana ganin su tare amma zuciyar ba ɗaya bace. Duk ayan minahikan na sai da dirar da su a kansu. Ni na ji wa'azi kawai ana Ahlus sunna kawai ake buɗa ma wuta. Cikin su minahikai sun ce to wane ɗin dai da muka sani shi ne. Sai daga ɗaya daga cikin abokan nashi da ce mishi wai na ji wani ya ɗau zafi, ya ce ƙyale shi kawai, mata ce ya rasa. Ya ga shi ne sai min shari'a. Kaga shari'a ba su yi laifi ba. In ba ka so a ga aibun ka, to kar ka zama mai aibu. Amma yanzu da zama ne suka kawai suna gulmar shi suna wannan bai halatta. Amma in buƙata ta ja, mutum ne ya zo yana so ka bashi gida haya, sai aka kira ka aka tambaye ka, wane ya zo neman haya, kai kuma ka san shi, maƙwabtaka da shi na da kyau, yana biyin haya, ka ce kai wallahi gidan da ya baro ma bashi aka bi shi sai da ya gudu bai biya ba. In wannan ka sani sai ka gaya mai, saboda shi wannan in baka gaya mai shi ma ka cuce shi ne. Shi kuma wancan asali daman cuta ce za a yi, kidan bai halatta ka taimaka mai ba. Sai ka ce wani wallahi yana da matsala, in ya ɗau haya wallahi bai biya, gidan wane ya zauna an bi shi wata kaza, nan ma da ya gudu sai da mai gidan ya gaji ya kore shi. Sai ka gai abin da ka sani. Ko mutum ne ya zo yana son ya sayi gida, sai ya tambaye ka, kun san samun makwabcin ƙwarai yana da tasiri sosai. Sai ya tambaye ka, gidan nan nake so in sayi, amma ga waɗansu makwabtan unguwar nan ya suke? Sai ka mai bayani. Shari'a ta baka dama, abin da ka sani aka ce ka gai, ba ce ka rage ba, ba ce ka ƙara ba. An fahimci wannan? To shi yasa ga ai waɗannan dukkan su mutanen kirki ne sahabbai, amma kowanne sai da annabi ya gai abin da ya san yana iya zamantowa matsala tsakanin shi da matar. Shi Muawiya aka ce baya da kuɗi. Shi kuma Abu Jahmin aka ce la yada'u al-asa ala atiqihi, mutum ne ko dai mai yawan balaguro ko kuma wa kana darraban lin nisa, kamar yadda ya zo cewa yana bugun mata. Wannan karare zuwa cikin Sahihu Muslim, karare zuwa cikin riwaya wadda take cikin ainihin Sahihu Muslim. To ina ganin duk da akwai matsalolin da ba wannan ba, to mu kwana dai a nan insha Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.